Rayuwa ta riga ta canza mani. Yau gashi ni ke ba da farashi in ba mutane bashi na miliyoyin nerori, yau ga ni ke ɗaukar kaya in kai a sallame ni.
Idan ka duba damuwar da kana kaza ka dawo kaza ka kauce, to ka samu matsala. Amma idan ka tsaya, tsayawarka wani ilimin za ka samu, domin da waɗanda kake aike su soma abinci yanzu su ne manya a zamanin da kake.
Lokacin da Allah ya jarabci mai arziki da rashin arziki, to kamata yayi ya mai da rayuwar shi irin ta da, ya zama lokacin zai fara nema, bai san me Allah ya tanada mai nan gaba.
Shi dai jajircewa a duk inda mutum ya tsinci kansa wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci, inda da dama daga cikin al'umma, musamman waɗanda Allah ya yi wa ƙumbin susa, bayan Allah ya jarabce su da rashi sai su koma su naɗe hannuwansu. Wasu kuma a wurin da suke neman biɗar halaliya sukan samu rauni musamman a wurin neman nasu. To hakan ya sa da dama daga cikin al'umma suka kira akan mahimmancin jajircewa a duk inda ka tsinci kanka. Ga yadda muka zanta da wasu daga cikin al'umma mabambanta akan mahimmancin jajircewa.
Alhaji Abdullahi Haruna Kusada, a naka ɓangaren me za ka faɗa akan mahimmancin jajircewa?
To alhamdulillah, domin duk wanda ya san ni ya san ni dan kasuwa ne. Kuma a kasuwancin da aka yi daga 1985 zuwa har wannan lokaci, in ka zo Central Market muna ɗaya daga cikin wanda ake magana da su. To sai muka samu canjin rayuwa, abubuwa suka jujjuya, sai ba mu kasa a gwiwa ba, muka miƙe tsaye, ba mu yadda wani mu je mu yi murya da Allah wani taimaka man kaza, wani taimaka man kaza ba. Naga wannan zan kashe kaina ne, sai na tashi na nemo kaina mafita, in shiga nan in fita nan. Allah yake taimako na da iyalina, ina ciyar da su, muna shayar da su, muna zama cikin kwanciyar hankali, muna hidindimin mu. Ai jajircewa ta sa na taimaki kaina, har na taimaki yan uwana ma ina riƙe da su, ina taimakon iyayena da ƙannena da yayuna da abokan arzika.
Yanzu wani sana'a kake?
Yanzu ina kasuwanci kaɗan, amma na fi ƙarfi akan a daidaita sahu.
To lokacin da ka fara sana'a, wato jan a daidaita sahu, ya kaji a wannan lokacin?
Ni ai saboda na sa abin a zuciyata ban ji wani abu ba. Akwai lokacin da na ɗauko kaya ma zan ɗora kan keke napep, cikin kwastomomi na wani ya ce ga ɗaya can, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ja mai gidanta ya ce me ya faru? Ta ce jibi Alhaji Abdullahi ba. Sai suka ja mota suka bar gurin, wai ba su so su gani saboda rayuwa ta riga ta canza mani. Yau gashi ni ke ba da farashi in ba mutane bashi na miliyoyin nerori, yau ga ni ke ɗaukar kaya in kai a sallame ni. Sai wannan abin da yake ya fasa mata kai, ta rasa abin da za ta yi, suka ja suka tafi. Sai daga baya ake gaya mani gashi gashi abin da ke faruwa. Na ce to in na zanna za ta bani ci ne ko za ta bani sha? Kaga ba za ta bani ci ba za ta bani sha ba. Shi yasa na tashi tsaye haikan da na tashi kuma na samu kaina mafitai. Wallahi hidimar da nake yanzu a dama ba na yin ta.
Da kuma wannan haya.
Da kuma wannan haya keke napep da nake, lokacin na fara ba nawa ba ne, yanzu ina da nawa sabo ne fil, ko ma buɗe injin shi ba ba.
Comrade Muhammad Saminu, AAD Communication. Eh, jajircewa wata halitta ce da Allah ke ma ɗan Adam, amma ba kowa Allah ke bashi ba. Wani in ya ga abu ya zo mashi, kafin ya samu sai ka ga ya yi gajen haƙuri, ya haƙura ya ƙyale abun. Amma wani zai jajirce ko da kuma darajar nasarar jajircewa shine in dai ka jajirce kan abu ba za ka rasa ba. Me ba za ka rasa ba? In baka samu ba za ka samu experience. So da ga jajircewa tana da amfani. Misali kamar mu da muka taso a kasuwanci, mun taso tun muna ƙananan 'yan kasuwa, muka zo Allah ya jarabce mu muka shiga cikin manyan 'yan kasuwa. Allah ya kawo mu wani lokaci wanda muna cikin shugabannin 'yan kasuwa a jihar Kaduna. Allah ya kawo mu wani lokaci wanda mu muke riƙe da wani ɓangare na kasuwanci, domin in za a zo neman abu kaza dole sai an same mu, muna nan a gurin. Kuma Allah ya kawo wani zamani wanda ba da mu ake yi ba, kuma muka ci gaba muna nan a gurin. To amma me idan ka duba damuwar da kana kaza ka dawo kaza ka kauce, to ka samu matsala. Amma idan ka tsaya, tsayawarka wani ilimin za ka samu, domin da waɗanda kake aike su soma abinci yanzu su ne manya a zamanin da kake.
To kaga za dole ka koyi zama ƙarƙashin su, dole ka koyi girmama su, sannan kuma dole za ka yi mamakin yadda wanda da kai ne shi in ba ka gani yake ya mutu, yanzu ya zama babban mutum kuma ba ruwan shi da hidimarka, duk halin da kake ciki ba ruwan shi da kai. So wannan ma ilimi ne, an sami wannan ilimin ne ta hanyar jajircewa. Jarabawa ai daga Allah ne. Idan Allah ya yi ka shugaban ƙasa, jarabawa ce. In Allah ya yi ka gwamna, jarabawa ce. Idan Allah ya sa ka sauka gwamna ka te sanata, jarabawa ce. Idan Allah ya sa ka sauka gwamna ka koma gida da zama, jarabawa ce. So duk halin da ka samu kanka, ya kamata ɗan adam ya gane Allah ne ya kai shi. Wallahi Bahaushe ya yi wata karin magana, ya ce kufan mai ya fi kufan ruwa. Ka gode ma Allah duk halin da ka samu kanka. Ni mahaifina tela ne. Tun ina firamare na iya yanka riga da wando in ɗinka su. Don haka ina da sana'a, ina karatu, ina sana'a. So don haka duk kowace sana'a na tashi koyo ko na shiga, ina shiganta a matsayin ɗan koyo ne. Na san zan zama malami wata ran. Idan yaro na ƙarami aka koya mai sana'a, to in Allah ya in ya girma ko canza mai sana'a aka yi ba zai rena ba. Zai gwada, ya san akwai nasara a gaba. Dan ya taɓa koyo ya iya, ƙila ya zo ya canza wani tsari.
To, sunana Ismail Ibrahim Abubakar, ala kulli halin dai wanda aka fi sani da suna Alaramma. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamal muhsinin. Sannan hadisi ya zo man qara albaba walajja, to Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce walija. Wannan aya abin da take nufi shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya dage daga cikin ku ta kowane ɓangare, to za mu shiryar da shi hanya madaidaiciya. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ƙara fassara mana don mu fahimci me ake nufi. Man qara albaba, duk wanda yake ƙwanƙwasa ƙofa wata rana, to walija, wata rana zai waye kanshi a cikin wannan ƙofar. A jajircewar ɗan adam a cikin addini ko kuma jajircewar ɗan adam a rayuwa abu ne wanda ya zama dole a kan shi. Mu ɗauki kamsu salawati da Allah ya faranta mana, idan babu jajircewa a cikin su ba za ka yi su ba. Ku fahimci neman abinci da yake a rayuwa, idan babu jajircewa a cikin rayuwarka ba za ka samu ba. Mu fahimci duk wani abu na rayuwa sai da jajircewa. Saboda haka jajircewa ɗan adam abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwarsa. Muhimmancin shi shine na farko, hatta aljanna sai ka jajirce za ka shige ta. In ba haka ba kana ji kana gani za a wuce. Jajircewa ko ya ko da kamsa salawatin ka kaɗai ka ɗauka, za a kira sallah ka ji ka gaji, sai ka yaƙi zuciyarka ka jajirce, sannan za ka je ka samu damar da za ka je ka yi alwala har kai wannan ibada. Kana kwance za a kira sallah asuba sai ka ji ka gaji, sai ka jajirce ka yaƙi zuciyarka, sannan za ka iya tashi ka je ka yi wannan sallar asuba da sauran abubuwa. Saboda haka jajircewa ita ma wani fanni ne na rayuwar ɗan adam.
To mu ma dai a nan za mu ce da fatan al'umma a duk inda kuke za ku jajirce domin ku tsaya da kanku. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.